Wato su yadda sufaye suke, ya uwa, akwai sufiya da ake kira al-mu'tadilun, waɗanda suke daidaitaccen ra'ayi cikin sufaye, irin su Abdul Qadir Jilani, irin su Sahal bin Abdullahi Tustari, irin su Muhammad Al-Junaid bin Muhammad Al-Qawariri, manya-manya waɗanda an riga an san su, da kansu suke cewa tariqatuna hadhihi madbutatun bil kitabi was sunnah. Wannan ɗariƙar tamu a ɗaure take gam da Alqur'ani da hadisi. Sai ce wa man lam yaqra al-qur'ana, duk wanda bai karanci Alqur'ani ba, wa yaktubil hadisa, bai rubuta hadisin manzon Allah ba, wa yatafaqqah, bai karanci ilimin fiqh ba, fa laysa minna, baya cikin mu. To kaga waɗannan al-mu'tadila cikin sufiya kenan, waɗanda suke daidaitattu akan tafarki, ba sa kaucewa Qur'ani, ba sa kaucewa hadisin manzon Allah, ba sa kawo bid'o'i. Amma al-ghulat cikin sufiya su ne waɗanda za su kawo wani abu su ce yafi Alqur'ani, su kawo wani abu su ce yafi hadisin manzon Allah, ƙarshe ma su ce su suna da haƙiƙa, ba ruwansu da shari'a. To irin wannan su ne Qurtubi ke magana kansu a nan gurin, kuma akan su kullum muke magana lokacin da muke magana akan sufaye. Duk wanda yake son sufancinsa ya sami gindin zama shine sai ya tsaya inda waɗancan na asali suka tsaya, babu ƙari babu ragi. Amma sai mutum ya zo ya shiga inuwa, sai ya ƙara mata faɗi, ya kai ta inda bai kai ta ba. Kaga wannan shi yasa ba za mu taɓa yarda da su ba, ko ba haka ba? To kaga wannan dai maganar Qurtubi ce, ba wani ba wahabi ba, ba kaza ba, ba kaza ba.